Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin, wallafar Jamila Umar Janaf. Wanka Saifuddin ya fara yi kafin ya yi sallar la'asar ɗin da ake bin sa. Yana zaune kan darduma, Siyama ta shigo da gudu tana faɗin, "Uncle, we are going." Sai kuma ta sake fita. Miƙewa yayi yana saka slippers ɗinsa da ke gefen gado. Ɗakin nasa yayi ƙura saboda mai masa shara ya kira shi haka kurum ya ce kada ya zo, ko don saboda Muhibba tana gidan ne, bai san dalili ba. Kuɗin da ya bata ta ƙi karɓa, ya ɗauka ya fito falo da su. Su Walid har sun fita harabar gidan, Muhibba ya gani ta riƙe hannun ‘yar uwarta tana magana kamar za ta yi kuka. Kamshin turarensa ya sa ta san yana falon. Da sauri ta saki Anta Habiba ta juyo suka kalli juna. Jalabiya ce baka ‘yar Saudi a jikinsa. Daga nesa ya tsaya yana faɗin, "Ba sai dare za ku tafi ba?" Domin bai san sunan Anti Habibar ba, ita kuma cikin kamewa ta ce, "Ai mun yi ƙoƙari tun safe muna gidan nan fa." Kai ya jinjina kafin ya miƙa wa Muhibba kuɗin hannunsa lokacin da Anti Habiba ta yi gaba tana kiran Siyama. Kamar ba za ta karɓa ba, ya kalle ta fuskar sa babu annuri kafin ya ce, "Ba na son gaddama." Dole ta matso ta karɓa tana godiya. Juyawa yayi yana faɗin ba ma zai kai su gida. Mamaki yake bata wani lokacin idan yayi abu kamar ba shi ba. Daman da hijabin ta jikinta ta fita harabar gidan. Ta bawa Anti Habiba kuɗin ta ƙi karɓa tana faɗin, "Ban gane ba." Muhibba ta taɓe baki kafin ta ce, "Ni ma dai shi na gani." Dariya Anti Habiba ta yi ta karɓi kuɗin tana godiya. Ashe har ya kira ba man, sai gashi yayi kwana da motar ya zo gaban su. Tim ne ya buɗe musu bayan motar. Anti Habiba ta kalli Muhibba, ita kuma ta gyaɗa mata kai tana faɗin, "Ya ce shi zai kai ku gida." Anti Habiba ta yi godiya, ita da 'ya'yanta suka shige mota, tana ɗaga musu hannu har suka fice daga gidan. Hawaye ne suka ciko a idanuwanta. Ko da ta koma cikin gida, ba domin shawara Anti Habiba na ta yi masa girki ba, da ba za ta yi ba, domin ta san idan ma ta yi ba ci zai yi ba. Ilai kuwa ti ya sha a daren nan, daman ita ma kaɗan ta dafa makaroni mai kifi ita da su bama. Sai ranar ya san tana ba su abinci, saboda ya fito daga kicin ya ganta ta shigo falon da lallabinta. Kallonta yayi cikin mamaki. Ita kuma ganin haka sai ta yi saurin cewa, "Su na kaiwa abinci tunda ina dafawa." Bai ko ƙara kallonta ba. Da mug ɗin tea a hannunsa ya koma saman kujera ya zauna yana ƙoƙarin kunna tibin da ke falon. Ita kuma ɗakinta ta shige, a ranta tana ajiyar rai kamar wacce ta ga abin tsoro. Cikin ikon Allah washe gari ma lafiya lau ta tashi. Ita bata ma san baya gidan ba, sai ta fita miƙa wa Junaidu abin karyawansu, ya ce su ba ma sun fita da oga. Shi kuma ashe cikin ABU suka shiga, suna da taro na lakcarori. Ba shi ya dawo gida ba sai bayan la'asar. A restaurant ya tsaya ya ci abinci kafin ya dawo gidan. Ya iske sa Asma'u da Aisha sun kawo mata ziyara. Suka gaisa sama-sama ya shige ciki, shi da bai ma san su ba. Su ma yana dawowa suka yi shirin tafiya. Ta yi ta yi su zauna suka ƙi zama. Su kan bai ma san tafiyar nasu ba, ballantana ya ce a kai su. Ita ce ta ba su 1000 ta ce su yi na mota, suka karɓa suna ta godiya. Washe gari Litinin tun ƙarfe 7 ya bar gidan bayan ya bar mata kuɗi kamar wancan karan. Bai mata maganar direban da ya ce ba, ita ma bata ƙare masa magana ba. Kamar jira ake ya koma Kaduna shi kenan mafarkinta ya dawo. Yanzu ma kirikiri take jin abin, shi yasa ta fara tantama anya mafarki take yi kuwa. Haka za ta ji komai na ɗakin ta na girgiza. Ana barin kaya, amma kuma da ta tashi sai ta ga komai na ɗakin yana nan inda yake. A satin kaf a makare take zuwa makaranta, ta sani ana ɗaga mata ƙafa ne saboda matsayinta. Inda a baya ne da tuni ta amsa kiran Darakta Musa. Damuwa ta ƙara yi mata yawa, ba ta da aiki sai kuka, gaba ɗaya ta fara gajiya da al'amarin. Shi yasa ranar Juma'a da safe da ta farka lokaci ya tafi, kafin ta shirya 10 ta yi, hakan yasa ta fasa zuwa makaranta, ta tura wa Darakta Musa saƙon ba za ta samu zuwa ba. Ya tura mata da amsar, "Take your time, madam." Sai ta ci kukanta ta ƙoshi, ko girki ma kasa yi ta yi, saboda hannunta da ƙafafuwanta yau ta tashi da ya ƙushi kamar na ƙafafun mage, duk an karkarce ta har da kumatunta. Ina ta yanke shawarar kira, sai ta kira ta bayan sun gaisa ne Inna ta ce, "Auta, lafiya na ji muryarki wani iri kamar kin yi kuka?" Muhibba ta ja majina tana faɗin, "Inna, na tashi da ciwon kai ne." Inna ta yi mata sannu cikin tausayawa ta ce, "Kin sha magani?" Muhibba ta ɗaga mata kai sai kuma ta fashe da kuka. Inna ta ce, "To banda abin auta, daga ciwon kai sai kuka, ki samu ki kwanta zai sauka insha Allah." Daga haka suka yi sallama, ta kasa faɗa wa Inna matsalar ta.
Tana kwanciya bacci ya kwashe ta, sai bayan azahar ta tashi ta iya yin wanka ta yi sallah, sannan ta shiga kicin ta yi girki. Taliya da nama ta dafa, ko ci bata iya yi ba. Na Junaidu ma kasa fita ta yi ta kai masa. Ɗakinta ta koma ta zauna a kan gado tana auna abubuwan da ke faruwa da ita. Sai kuka take yi, sai kawai ta ga kiran Inna, ta share hawayenta ta ɗauka. Inna ta tambaye ta ya jikin nata, ta ce da sauƙi. Har sun yi sallama Muhibba ta ce, "Inna, menene ke kawo yawan mafarke-mafarke marasa kyau?" Inna ta yi shiru kafin ta ce, "Ke kike yin mafarki mara kyau, Muhibba?" Sai ta samu kanta da cewa Inna, "Ba ni bace Inna, wata malamar makarantar mu ce ke tambaya ta." Tana jin sauƙi ajiyar zuciyar Inna na salama da ta ce ba ita bace. Kwalla ce ta kawo idanuwan da ta ce, "Ya Inna za ta yi idan ta ce mata ita ce ke yin mugayen mafarkai?" Tana jin sanda Inna ta ƙara sauke numfashi kafin ta ce, "Kin san duka addu'o'in auta, ko kin manta su ne?" Muhibba sai da ta share hawayenta sannan ta ce, "Na sani Inna, ina so ki ƙara tuna min ne ko da na manta da wasu." Inna ta gyara zama tana faɗin, "To ki faɗa mata kada ta riƙa kwanciya ba tare da alwala a jikinta ba, sannan azkar ɗin kwanciya barci da Annabi ya koya mana, Falaki da Nasi da Ikhlas kafa uku uku, sai Ayatul Kursiyu kafa uku shi ma. Ta tofe kanta tun daga sama har zuwa tafin ƙafarta. Allah ya yi alkawarin turo mala'ikun da za su kare ta har zuwa wayewar gari, sannan ta riƙa kwanciya ta hannun damanta. Mun sani malamai sun gaya mana cewa mummunan mafarki daga shaiɗan ne, kyakkyawan mafarki kuma daga Allah ne. Idan ta yi mafarki mara kyau sai ta sauya wajen kwanciya, bayan ta tashi ta yi addu'a ta tofa a hannunta na dama da hagu. Idan ta tashi da safe kar ta sanarwa da kowa kuma ta yi sadaka. Muhibba na ta gyaɗa kai kafin ta ce, "Insha Allahu Inna, zan faɗa mata." In ta ce, "Ki ƙara mata da kada bakinta ya daina faɗin hailala da salatin Annabi da istighfari. Sannan kada ta bari karatun Alƙur'ani ya zame mata nauyi, shi Alƙur'ani waraka ne ga dukkan wata cuta. Auta, ko ke ma ki dage da safe da rana da yammaci. Azkar kada ya bar bakinki, sannan karatun Alƙur'ani ya zama abin yinki ko da wani lokaci, ko da mun shiga jin daɗin rayuwa, idan muka manta da Allah sai shi ma ya manta da mu." Muhibba ta jinjina kai kafin ta ce, "Allah ya ƙara girma Inna, duk zan sanar da ita." Sai kuma da ta ƙara tunasar da Muhibba kamar ta san da ita ne abubuwan ke faruwa. Bayan sun gama waya ta samu salama, domin tunda ta zo gidan nan idan ba a waya ta saka karatun Alƙur'ani tana bi ba, jikinta na mata nauyi wajen ɗaukar Alƙur'ani ta karanta. Har azkar ɗin safe da yamma ba koyaushe take samun damar yi ba, amma maganganun Inna sun saka ta gane kuskurenta. A cikin ranta kuma ta ƙudiri niyyar insha Allahu za ta dage, kada sanadin haka ya sa ta haukace a cikin gidan babu wanda ya sani. Tun daga ranar Muhibba ta maida bakinta wajen ambaton Allah, sannan karatun Alƙur'ani ta tsara shi kullum izu 2 take karantawa da safe. Ba ta da hadda, amma ta san ba inda ba za ta karanta da Alƙur'anin ba, kuma alhamdulillah ta ga canji, domin tun daga ranar kamar an yi ruwa an ɗauke, lafiya lau take kwanciya kuma take tashi. Saifuddin ma wannan satin bata gan shi ba. Ya dai turo mata saƙon ta kula da kanta, ranta ya ɓaci da wannan halin nasa. A ranta ta ce, ai ta san yana magana, kiranta ne kawai ba zai yi ba, ita fa matarsa ce, ba ita ce tana son sa ba, shine ya ce yana son ta. Amma abin da yake nuna mata kamar dole aka yi masa, ai ko akuya ce ya ajiye bai kamata ya yi mata wannan riƙon sakainar kashin ba. Uwa uba ya bar ta a gida ita kaɗai, abubuwa na neman su gagare ta, shi yana can bai ma san ana yi ba. Saboda yadda ranta ya ɓaci ko kallon saƙon ma bai ishe ta ba, ta saman waya ta ga notification ɗin ko buɗe shi bata yi ba. Daman saƙon idan yayi yawa layi biyu ne, a ranar ma layi ɗaya ne. Ranar Litinin tun ƙarfe 7 tana makaranta domin da wuri ta je, saboda ita kanta ba ta jin daɗin uban lattin da take yi. Sannan ga fashi, a sati bai fita je sau uku ba. Darakta Musa na sane da komai, sai dai bai isa ya ce wani abu ba, tunda suke da makarantar. Amma saboda students ɗinta, sannan kuma Uncle Hafiz na da ajinsa, nauyi ne suka ƙara masa. Ya zama dole su ba da vacancy na malamai ko da guda ɗaya ne, wanda zai dinga riƙe ajin idan Muhibba bata nan. Tun wancan satin ya tura ma yallaɓai maganar ta message amma bai bashi amsa ba. Sai ya ƙara tura mai ta chat kuma ya gani bai ce masa komai ba. A ransa yana tunanin Allah ya sa ba laifi yayi ba. Shi kuma Saifuddin ya gani ba su samu zama ba ne, suna ta zuwa inda gwamna ya ba da aikin gyaran makarantu. Suna gani da idonsu yanda aikin ke tafiya. Shi kuma dama haka yake, idan ba abu ya shafi aikinsa ba to bai cika damuwa da shi ba. Ya shigo Zaria ranar Laraba ya yi karatu da safe, bata ma sani ba, kuma yana gama abin da zai yi ya koma Kaduna. Ya san da safe ne tana makaranta, shi yasa bai damu ya koma gidan ba. Da kansa ya nemi yaron da ke mai share-share, ya je gidan ya share ɗakinsa, sannan ya kira mai wanki da guga, shi ma ya je ya kwashe kayansa.
Mai masa wanki suna da ƙaramin kamfanin wajen da suke yin wanki na manyan mutane, mata da maza, sai dai a kawo maka agoge a cikin leda. A ranar da yamma mai shara ya fara zuwa, bata dawo da wuri ba saboda daga makaranta kasuwa ta shiga ta siyo wa kanta cornflakes da Golden Morn sai custard vanilla saboda makaranta idan ta makara tana wahala kafin ta gama haɗa abin kari. Ita kuma ti bai cika damunta ba. Ta yi sallar la'asar kenan ta zauna tana karatun Alƙur'ani ta ji sallamar Junaidu, sai da ta kai ƙarshen aya sannan ta miƙe da hijabin ta fita falo suka gaisa. Ta gan shi tare da wani matashi tsab da shi. Junaidu ya rankwafa yana faɗin, "Hajiya, mai yi wa yallaɓai share-share ne." A ranta sai da ta maimaita share-share kuma, sai dai bata nuna wani abu ba. Ta ba su izini tunda bata san ina zai share ba. Abin da ya bata mamaki shine a jikin TV stand ɗin da ke falo ya ɗauki keys da yawa. Ita da take gidan ma ba taɓa lura da wajen ba, ko da yake bata cika zaman falo ba. Ta fi shiga ciki ta yi uzurinta. A gaban idonta ya buɗe ɗakin ya shiga, mamaki ya ƙara kama ta. Abinda bata sani ba, Junaidu ne ya nema masa Abbas mai share-share, yaron kawunsa ne, yana karatu ne a nan Poly da ke Zaria. Haɗuwarsa da yallaɓai ne ma ya sa ya koma karatu, kuma ya ɗauki nauyinsa. Shi ne yake masa share gida da goge-goge duk sati, a wata kuma kuɗi yake biyan sa, ko wani babban ma'aikacin albarka. Nan gidan kawai yake wa sharar, shi yasa idan ba iyayensa ba, babu wanda ya san Abbas na aikin shara. Ko ma an sani, ai aikin sharar nasa mai aji ne, ba irin na sauran mutane ba. Ita dai tana cikin ɗakin ta bata ma san ya tafi ba, sai ta ji babu daɗi da har sai ya kira daga waje an share masa ɗaki. Wata zuciyar ta ce ai ya san da ke ɗin bai saka ki ba, sai kuma ta bawa kanta amsa da cewa hakkinta ne a matsayinta na mace ta tsaftace gidanta har ɗakin nasa. Da kamar za ta share sai kuma ta kasa, ta ɗauki wayarta ta tura masa saƙo, "Kada mai shara ya ƙara zuwa, zan riƙa sharewa ina gyara maka ɗakin." Ita dai ta tura masa, ba ta da masaniyar ya gani ko bai gani ba. Shi dai bai bata amsa ba kuma bai kira ta ba. A ranta ta ce mai mugun hali kawai. To ranar Juma'a sai ga mai kwasar kayan wanki, sai dai yana gidan, ya dawo da safe. Ko da ta dawo daga makaranta motarsa ta gani da su Bama, wanda ya tabbatar mata ya dawo gidan. Ba su haɗu ba sai sanda mai wanki ya zo. Ita bata san da su ba ma, ta fito daga kicin kenan suka kusa cin karo da yaron shi Saifuddin ɗin, yana daga bakin ƙofar ɗakinsa. Yaron yayi saurin dukawa ya gaishe ta. Bata amsa ba, kawai sai ta juya ta koma kicin ɗin. Ba ita ta fito ba sai da ya tafi sannan ta fito ta koma ɗakinta. Sai kuma washe gari da safe suka haɗu a falo, yana zaune yana shan tea. Rangwafawa ta yi ta gaishe shi, ya amsa sama-sama, hankalinsa na wajen TV yana kallon labarai. Da ta so ta yi girki ne sai kuma ganinsa a falo ya sa ta fasa. Daman tana da ruwan zafi, sai kawai ta haɗa Golden Morn ta fito. Ta koma ɗakinta, ba su ƙara haɗuwa ba sai dare. Gaishe shi ta sake yi, ya amsa ya bi ta da kallo. Ta dafa shinkafa jollof da kifi da dankalin Turawa da rana, ta ɗibar wasu Junaidu. Cikinta ya cushe shi yasa bata ci ba, sai da ta yi sallar magariba. A cikin kicin ɗin ta ci komai, ta wanke hannunta sannan ta fito, har za ta shige ɗakin ta ta ji ya ce, "Zo nan." Mamaki ne ya kama ta kamar ta share, sai ta ga bai kamata ba, sai ta dawo can gefe ta samu ta tsaya kawai ba tare ta zauna ba. Bai ɗago ya kalle ta ba ya ce, "Me yasa ba kya zuwa makaranta ko da yaushe?" Gabanta ne ya faɗi, ya aka yi ya sani? Wata zuciyar ta ce, ke ma kina da ƙoƙari, ta yaya za a yi ba zai sani ba, kina aiki a makarantarsa. Sai kawai ta kasa magana, kanta na ƙasa tana wasa da yatsun hannunta, sanye take da riga da wando irin na yadin nan cikin wanda Anta Habiba ta ɗinka mata, sai ƙaramin hijabin da ta saka a saman kayan. Ta ƙasan ido yake ƙare mata kallo, shirinta ya tabbatar masa da gaskiyar maganar Musa. Lokacin da ya ga saƙon sai bai mai da hankali ba, shi dai bai san komai game da ita ba, tana zuwa ne ko ba ta zuwa duka bai da masaniya. Yanzu ɗin ma ya tambaya ne saboda ya san me zai gaya wa Musa, idan har wahala take sha to kawai ta bar shi sai a ɗauki wani malamin saboda students ɗin. Sai da ya ƙara maimaita mata tambayarsa sannan cikin sanyin murya ta ce, "Wani lokacin ina makara ne." Ya daɗe bai yi magana ba har ta fara gajiya da tsayuwa, kawai ta ji ya ce, "Okay," daga nan bai ƙara magana ba. Haka ta ja ƙafafunta da suka yi mata sanyi ta shige cikin ɗaki, shi kuma sai ya saka a ransa ƙila ba ta samun abin hawa ne. Sun yi maganar direba da Ummi, sam ya manta ne, kamata yayi ya samu ɗan gari wanda zai riƙa zuwa yana kai ta duk inda za ta je. Zai yi magana da Mujahid ya ji ko ta ɓangarensa ya san wani mai amana, ko kuma ya yi wa Junaidu magana, shi dai mai hankali yake so tunda amana ce ta iyalansa. Sai da ya faɗa haka kuma sai abin ya bashi dariya, wai iyalinsa. Wannan satin kwana 3 ya yi mata, ko ba sa magana suna jin motsin juna. Ran Litinin da safe da zai fito a falo suka haɗu, dukkaninsu cikin shirin fita. Kuɗi ya bata kamar yadda ya saba, har zai fita ya juya yana faɗin, "Tunda kin korar min mai shara, ina buƙatar shara kafin na dawo."
Daga haka ya juya, ita kuma sai ya bata dariya, ta murmusa ta bi shi da Allah ya kiyaye. Kafin su wuce sai da yayi maganar da Junaidu na samun driver, ya ce zai bincika masa in Allah ya yarda. Bata fito ba sai da suka yi nisa, sannan ta fito ta tafi makaranta. A ranar ta ji labarin vacancy ɗaukan wani ma'aikaci, wani ya zo, Darakta Musa ya masa interview, bata san dalilin ɗaukansa ba, sai da Uncle Hafiz ya faɗa mata ba permanent ba ne. Ranar da bata zo ba ne zai riƙa riƙe ajin nata. A ranta ta san kwanan zancen saboda ai ya mata magana, sai kuma ta ji daɗin hakan. Ko babu komai karatun yaran ba zai tawaya ba. Shi dama Darakta Musa ba shi da damuwa, umarni kawai yake bi. Sako Saifuddin ya tura masa cewa ya ɗauki temporary malami wanda zai riƙa riƙe ajin idan Muhibba bata zo ba. Santu Usaina suna ta maganganu na hasada da ƙyashi, su a ganin su Muhibba ma ta kusa barin makarantar tunda tana wasa da aikinta. Muhibba ta samu lafiya sosai, kwanciyar hankali ya zauna mata tunda ta daina wannan barcin da mugun mafarkan nan, kamar an yi ruwa an ɗauke. Sai ta danganta haka da sakaci da addu'a da take yi ne yasa. Yanzu kuma da ta dage Allah ya yaye mata koma menene. Kamar ta sani wannan satin ba zai zo ba, shi yasa bata yi karambanin shiga ɗakinsa ta gyara ba. Sai ranar Lahadi da yamma bayan siya Zinatu da 'yan gidansa sun tafi, nan suka yi mata yini. Suna tafiya kuwa sai ga mai wanki ya dawo da su, dole ita ta karɓa. Ba manyan kaya ko ɗaya a ciki sai suit kawai. Har kuma da aka wanke ba su daina ƙamshin turarensa ba, ita ma kayanta sun taru. Sai dai sa Anti Zinatu da suka zo ɗazu ta kulle ta bata a kusa da gidan Siyalwana yi, ta ce idan an wanke an goge mata a faɗa mata za ta aiko a karɓar mata. Dalilin da yasa ta buɗe ɗakin nasa kenan ta shiga, ta yi mamakin ganin komai fari ne da baƙi. Daga ranar ta ƙara tabbatarwa da kanta cewar best color ɗinsa black and white ne. Ba ta yi gyaran ɗakin a ranar ba, sai ta bari sai ranar Friday, balle babu datti sosai. Sai dai ba a gyare yake ba, komai a hargitse yake, duk inda ya samu watsar da kaya yake yi. Satin da ya ƙara zagayowa bai yi niyyar zuwa Zaria ba, sai ya yi sati 3. Sai dai iya ta saka Baffa Hayatu ya kira shi tana masa tsiyan shiru har yanzu bai kawo musu amarya ta gaishe su ba. Saifuddin ya kasa magana. Kuma Ummi sai ta faɗa masa, iya kuma ta karkace baki tana faɗin, nace ko ka manta da mu ne? Na san ai ka zagaya ka kai ta wajen uwarka Zaliha da danginka ko? Saifuddin ya matse baki kafin ya ce a'a iya, ba mu je ko ina ba, daman ina ta so na saka rana sai mun zo nan ta gaishe ku kafin mu je wajen Ummi. Jin haka yasa iya ta ji daɗi, ta kama saka masa albarka kafin su yi sallama. Nan take ya kira Ummi. Tana ma wajen aiki, sama-sama suka yi magana cikin kasala ya ce Ummi, ina ga wannan satin za mu shiga Lere ta gaida iya. Daga nan za mu zo mu gaishe ki. Ummi ta washe baki tana faɗin, ka ce ina da babbar baƙuwa, Allah ya kawo ku lafiya, amma kwana za ku yi ko? Baki ya tura kafin ya ce Ummi, ni ba kya marmarin gani na? Ummi na dariya ta ce, ja can ni ɗiyata nake marmarin gani. Cikin fushi ya ce Ummi, ni kuma ba ɗanki ba ne ko? Ummi cikin nishaɗi ta ce, ni uwar Muhibba ce, ka je ka nemi uwarka can Zuwaira. Da sauri ya ce, a'a Ummi, gara na zaɓi Umma babba, Mama Zuwaira ta cika masifa. Kamar yana ganin ta ta yi masa dakuwa kafin ta ce, ka ci gidanku yaro, ƙanwar tawa ce masifaffiya. Yana dariyar da ya daɗe bai yi ba kafin ya ce na tuba Ummi na. Kai ta kaɗa kafin ta ce, ai sai na faɗa mata kuwa. Da sauri ya ce, dan Allah Ummi ki yi haƙuri, idan kika faɗa mata na shiga uku da ita wallahi. Allah sai ta zo musamman saboda ta ce min uwa. Daga shi har ummin dariya suke yi. Ummi ta ce, kaɗan daga aikin Zuwaira kenan, amma za ku kwana a Lere ko? Kai tsaye ce, eh, Friday za mu tafi, mu kwana Saturday mu zo Abuja, Monday mu baro ku mu sauka gidan addata mu yini. Yamma idan ta yi sai su ba masu maida ta Zaria. Ummi ta ce za ta rasa makaranta har kwanaki 2 kenan. Kai tsaye ce babu matsala, akwai malamin da suka ɗauka zai riƙa riƙe mata ajinta idan bata nan. Ummi ta ji daɗi cikin fara'a ta ce, ka ga yaro tunda haka ne sai ta yi maka ko sati ne a nan Kaduna kafin ta koma ko? Sai ya ji tunanin Ummi ya zauna mai cikin halin koyin kula ya ce shikenan Ummi, idan ta amince sai a yi hakan. Kamar yana ganin ta ta ƙare masa daƙuwa kafin ta ce ƙaniyar ka nace. Yana dariya ya katse kiran, ba kamar Ummi a wajensa, ko yana cikin damuwa da zarar sun yi magana da ita sai ya ji kansa cikin farin ciki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.